بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وعلى بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, mara da kuka sani, jiya mun tsaya shafi na nawa? Za mu tashi shafi na to 126. Aina ƙari'una fal yaqra.
بسم الله الرحمن الرحيم. أخطاء الخطباء الفعلية. أولا، الإمساك بسيف من خشب أو عصا. نرى كثيرا من الخطباء يمسكون سيوفا من خشب في أيديهم أثناء خطبة الجمعة، معتقدين أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يمسك سيفا أثناء خطبته، ومنهم من يعتقد أن الدين قام به، وهذا من الأخطاء والمنكرات المختلفة مختلقة.
Na'am. Na'am. Abinda mai littafi yake cewa akhta'ul khudaba'il fi'liya, kurakuran masu huɗuba a aikace. Jiya mun yi wanda suke a faɗake, wannan kuma a aikace ne. Abu na farko, al-imsaku bi sayfin min khashabin aw asa, riƙe takobi ta katako, takobin, ko kuma riƙe sanda. Liman ya hau kan mumbari ya riƙe sanda, wannan yana cin kurakurai na masu huɗuba a aikace. Ya ce za mu ga da yawa daga cikin masu huɗuba suna riƙe wata takobi ta katako haka ko a hannayensu a tsakiyar huɗuba yayin da suke yi, wai suna masu ƙudurar cewa lallai Annabi sallallahu ya riƙe takobi yayin wato da yake yin huɗuba. Daga cikin akwai wanda yake ƙudurci cewa ai ita wato ita takobi da ita addinin Allah ya tsaya, shi yasa ya kamata a riƙe ta. Ya ce wa hadha min al akhda, wannan yana cikin kurakurai, wal munkaratil mukhtaliqa, yana daga cikin abubuwan ƙi wanda aka ƙirƙire su ba su da asali da tushe. Na'am.
قال ابن القيم رحمه الله: ولم يكن بيده سيف ولا غيره، وإنما كان يعتمد على قوس أو عصا قبل أن يتخذ المنبر.
Na'am.
وكان في الحرب يعتمد على قوس، وفي الجمعة يعتمد على عصا، ولم يحفظ عنه أنه اعتمد على سيف، وإنه لا يحفظ عنه بعد اتخاذ المنبر أنه كان يرقاه أي يصعده بسيف ولا قوس ولا غيره.
Yawwa, wani abin da Ibn al-Qayyim ya ce, Ibn al-Qayyim yake cewa Allah ya masa rahama, manzo sallallahu bai riƙe takobi ba ko wani takobi a wajen huɗu ba. A'a, abin da ya kasance yana dogaro ne da baka ko kuma sanda gabanin a sama masa mumbari. Lokacin da yake hawa kan kututturen dabino yana yin huɗuba, to yakan dogara da ƙaus, ai an san ƙaus shine baka kenan, ko kuma ya dogara da sanda, wannan kafin a sama masa mumbari. Hakanan ya kasance a yaƙi ma yana dogaro da shi baka ɗin, wani lokacin yana tsaye, amma a juma'a yana dogaro ne da sanda, abinda aka sani kenan. Sannan ba a kiyaye ba daga gare shi sallallahu wato cewa dogaransa da takobi kwata-kwata ba a taɓa gani ba. Fa innahu la yufazu anhu ba'da ittikhadh al-minbar annahu kana yarqahu, ay bi ma'ana yas'aduhu bi sayfin. Haka nan ba a kiyaye wani abu ba daga manzo sallallahu cewa bayan an sama masa mumbari cewa yana hawa mumbari yana riƙe da takobi, wala qausin wala ghairu. Shi ma baka ɗin daga nan ya aje shi ya daina. Dama dalili ne kana kan kututturen dabino ba madogara, saboda haka shi na nabi yake riƙe baka, yake dafa baka. Amma daga sanda aka yi mai mumbari zai tsaya ya sami wurin dafawa, daga nan wurin bai ƙara riƙe wani wato ainihin sanda ba ko kuma a ce wani baka, balle kuma takobi. Saboda haka yanzu mutum kana mumbari na zamani da aka yi, sannan ka zo da wata sanda ka riƙe sanda za ka ji da ita koko huɗu ba za ka ji da ita? Kaga wani abin nan ne wanda ba shi da asali, tun da ba ibada ba ce kuma Annabi yayi ne bisa wani dalili, sai da dalilin ya kaushi kenan aka daina. Ya kamata yanzu limamai su aje wannan sandar. Na mu je na biyu.
ثانيا الالتفات يمينا ويسارا عند صعود المنبر.
Yawwa, mu je.
ويلتفت بعض الخطباء يمينا ويسارا عند قوله آمركم وأنهاكم.
Yawwa.
وعند الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم.
Al-iltifatu wannan mun yi shi ma a baya ko? Waiwaya wadda limamai sukan yi dama da hagu yayin hawan su munbari, sun hau sai a waiwaya a ga jama'a da suke nan, kuma a waiwaya a ga da suke nan. Wannan waiwayan shine ya ce wasu sashin masu huɗuba sukan yi dama da hagu yayin da ko kuma suna cikin huɗuba ɗin, yayin da ya zo inda ya ce amurukum wa anhaakum, ina umarta ku da kaza da kaza, ina hana ku kaza, da sai ya waiwaya nan, sannan ya waiwaya nan. Sannan da kuma wa inda salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, da yayin da yake ma nabi salati nan ma ya waiwaya nan, ya waiwaya nan. To wannan waiwayan babu shi. Mu je gaba. Qala Shafi'i.
قال الشافعي رحمه الله: ويقبل بوجهه ولا يلتفت يمينا ولا شمالا.
Na'am, haka Imamu Shafi'i ya wato ciro a cikin abin nan al'ummu kenan, ya ce wa ya ƙabalu bi waje ya nabi yana huɗu ba gaban shi yake fuskanta, haka yake fuskanta yake ma mutane magana, baya waiwaya dama da hagu. Wal iqbalu bi wal ko
والإقبال بالوجه من هديه صلى الله عليه وسلم.
Yawa fuska shi annabi ba ma ko tafiya yake, annabi baya waiwaye, sai in zai waiwaya gaba ɗaya yake juyawa, amma baya yana tafiya da kanan kana ta wani giri ba, annabi baya wannan, gaban shi yake kallo. Saboda haka shine shiryawa annabi, kai ma haka ya kamata ka riƙe. Na'am.
وقال ابن القيم رحمه الله: وكان وجهه صلى الله عليه وسلم قبله في وقت الخطبة.
Yawwa, haka Ibn Qayyim shi ma ya ciro a cikin Zadul Ma'ad, wato ainihin annabi sallallahu alaihi ya kasance fuskar sa qibalahum, fuskar su yake fuskanta fi waqtil khutba, lokacin da yake khutba, ba yana waiwaye ba kalli can kalli can, a gaban shi yake kallo. Na'am, na uku.
ثالثا رفع اليدين عند الدعاء. وهذا من الأخطاء المنتشرة عند الخطباء، فصوادهم يرفع يديه عند الدعاء. وروى عن إمارة بن رويبة أنه رأى بشر بن مروان على المنبر رافعا يديه فقال: قبح الله هاتين اليدين، لقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يزيد على أن يقول بيده هكذا، وأشار بأصبعه المصبحة.
Eh, al-musabbaha, al-musabbaha ko? To, raf'ul yadaini inda du'a, haka daga hannaye yayin addu'a, lima ya daga hannu haka, su ma mamudu masallata daga hannu, ana daga hannu yayin huɗu ba a wannan. Yanda ake daga hannu yayin addu'a sha da fari, shi na nabi kan daga hannu, su ma mamu su daga, ko yayin da yake addu'a ta kunuti, amma yayin da yake addu'a lokacin huɗu ba ne baya daga hannu. Shine ya ce wa haza min al-akhta'il muntashira inda al-khutaba. Yin haka yana cikin kurakurai na masu huɗuba da suka yaɗu. Fasawaduhum yarfa'u yadayhi inda du'a, mafi yawan su suna ɗaga hannayensu ne yayin yin addu'a. Wa ruya an Umaratu bin Ruwaiba annahu ra'a Bishr ibn Marwan. Shi wannan wato Umara shine ya ga Bishr bin Marwan alal mimbar, ya gan shi akan hannu rafi'an yadai akan mimbari, ya ɗaga hannunsa yana addu'a kenan. Faƙala ya ce qabbaha Allahu atani yadayn, Allah ya la'anci waɗannan hannaye guda biyu tunda sun yi ba daidai ba. Laqad ra'aytu Rasulallah ma yazidu ala an yaqula biyadihi hakaza wa ashara bi usbuhi musabbaha. Yace ni na ga manzo, ma'ana shi Umara sahabi ne kenan, kun gane da kyau. Shi ko wancan Bishir tabi'i ne, saboda haka sahabi na gaba da tabi'i. Yace ni na ga manzo sallallahu baya ƙara, na gan shi yana huɗu ba kenan, in yana addu'a bai ƙara ya ishara da hannun shi wani lokacin, a inda isharar ta dace nuna da hannun shi haka da ɗan yatsansa, shi bai wuce haka abin da yake yi, amma ba ya ɗaga hannu na abin nan ba. Kowane abu da gurbinsa.
Gurbin abu ake yin shi, gurbin da ba shi ba, a ta ɗaga hannu lokacin wasu addu'o'in ba a ɗaga masa hannu. Abin nan babban malamin nan ko Abdulsalam yake ne ko abin nan na ko abin nan Ibn Salam ya ce yana daga cikin alamar jahilci kaga mutum yana addu'a yana ɗaga hannu ba wurin da ake ɗagawa ɗin ba. Sai inda annabi ya ɗaga nan za ka ɗaga, an bai inda bai ɗagawa kar ma kar ka ɗaga. Ƙala
قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: ويكره للإمام رفع يديه حال الدعاء في الخطبة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم إنما كان يشير بإصبعه إذا دعا.
A ji abin da Ibn Taymiyya ya ce an karhanta ma liman ya riƙa ɗaga hannayensa yayin da yake addu'a huɗu ba, domin annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗai shi abin da yakan yi ishara ne da ɗan yatsansa yayin da yake addu'a. Na'am, Nawawi.
قال النووي رحمه الله: هذا فيه أن السنة أن ألا يرفع اليد في الخطبة، وهو قول مالك وأصحابنا وغيرهم.
Na'am.
وحكى القاضي عن بعض السلف وبعض المالكية إباحته، لأن النبي صلى الله عليه وسلم رفع يديه في خطبة الجمعة حين استسقى، وأجاب الأولون بأن هذا الرفع كان لعارض.
To kaji Imamu Nawawi shi ɗan saɓani ya kana malamai ya fara cewa wa haza fihi anna sunnata, wannan al'amarin sunna yadda take Allah yarfa al-yada fil khudubati, kada shi liman ya ɗaga hannu yayin da yake khuduba, eh yana addu'a kina. Huwa qaulu Malik, haka ma qaulun Malik yake wa sahabuna da almajiranmu na mazhabar Shafi'iyya kina. Imamu Nawawi ba Shafi'i ne, ya ce wa sahabuna yana nufin ƴan mazhabar su kenan, wa ghairihim da wasunsu, duk inda haka suka tafi. Amma alqadi Iyad ba Malike shi ya ce haka an yo hikaya an ba'd salafi da wasu sashin magabata wa ba'dul malikiya da wasu sashin ƴan malikiya ibahatahu, halatta daga hannun. Da annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, suka ce domin annabi rafa yadaihi fi khutbatul juma'a, ya daga hannunsa wata rana a huɗubar juma'a hina stasqa, yayin da ya riƙa addu'a sha da fari. Wa ajabal awwaluna, masu ra'ayin farko da suka ce ba a ɗagawan suka ce bi anna hadha raf kana li aridin, ai wannan huɗu ba da annabi ya ɗaga hannu wani abu ne ya bijiro, wani ya ce mai ya Rasulallah, dabbobi sun halaka, ba abinci, ana ta fama da fari, kai mana addu'a. Ya ɗaga hannu kuma ya hau addu'a ta sha da fari. Kaga wani abu ne ya zo, banda haka ba taɓa ganin shi ya ɗaga hannun ba. Saboda haka dai ɗaga hannu ana yin sa ne inda dalili, inda annabi ya ka ɗaga, in babu ba sai ka ɗaga hannunka ba. Kun gane? Ya ɗalatul khutba.
نعم. رابعا إطالة الخطبة وتقصير الصلاة.
Na'am.
هو مخالف لهدي صلى الله عليه وسلم. فعن عمار بن ياسر قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن طول صلاة الرجل وقصر خطبته مئنة، أي علامة من فقهه. فأطيلوا الصلاة وأقصروا الخطبة.
Na'am.
وإن من البيان لسحرا.
Na'am. Yana daga cikin kurakuran limamai a aikace shine tsawaita huɗuba, ta tsawo. Eh, har mutane su gaji, sannan wa taqsirus sala da kuma taƙaita sallah. Wannan yana cikin kurakurai, ya ce wannan ya saba mu shirya manzo sallallahu alaihi wasallam, domin Ammar dan Yasir, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce na ji manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna dura salatin rajuli, lalle tsawaita sallan mutum, wa qasari khutbatihi ma'innatun min fiqihi, sannan da takaita huɗubarsa yana daga cikin alamar fiqihunsa. Wa dilu salata, ku limamai ku riƙa tsawaita sallah, wa aksirul khutba, sannan kuma ku riƙa takaita ita huɗuba din. Wa inna min al bayani la sihra, domin shi bayani yana daga cikin abin da ke kama zuciya. In aka yi bayani mai kyau takaitacce sai ya shiga zuciya, amma ya ta surutu da yawa sai mutane duk su manta ma me ake faɗi. Qala Nawawi.
قال النووي رحمه الله: المراد بالحديث الذي نحن فيه أن الصلاة تكون طويلة بالنسبة إلى الخطبة لا تطويلا يشق على المأمومين، وهي حينئذ قصد، أي معتدلة، والخطبة قصد بالنسبة إلى وضعها.
Yawwa, shi Imamu Nawawi ya ƙara hadisin sharhi, ya ce ai Abinda ake nufi da wannan hadisi da muke magana a kan shi cewa sallah ta kasance mai tsawo, wannan bin nisbati ko ilal khutba, in an kalle ta an gwada ta da lokacin khutbar kenan. Amma duk da haka la ta dawilan ya shiqu alal mu'minin, ita ma sallar ba ta haka ka tsawaita ta ba yadda za ka kuntata masu mamu kenan. Ita ma ɗin kakka jawo dogayen surori, ka jawo bakara a ta zuba ƙira'a a matsayinka na aran ma, shi ma ba haka ake nufi ba. Wa hiya hina izin qasdun, ita ma sallar ana so ne a yi ta a daidaice makinan, wato ay mu'tadilatun. Wal khudubatu qasdun, ita ma hudubar haka a taƙaice madaidaiciya bin nisbati ila wad'iha, da yadda za a sa ta ba wai a zuba ta aitai aitai mutane su ta gengedi ba. An gane da kyau. Ma'ana ko waɗanne ana so ne a yi su daidai wa daida, sai dai wani lokaci wani dalilin kan sa huɗu ba ta tsawo, kila saboda yanayin bayanin da za a yi ma mutane, kila hukunce hukunce ne na wani abu kuma ana so a ƙarasa su. Ka ɗauka za a musu bayanin hukunce hukuncen idi, kuma daga wannan juma'ar kila sai idin, kaga ba za ka ce yau bari kai rabi kuma sati kai rabi ba, dole ka takaita su kai bayanin idi ko kuma bayanin laya, irin waɗannan hudubobi da suke da dalilin yin su wanda kake so ka isar da sako a dunkule. To duk dai komai mai ana so ya zama a taƙaice. Na biyar.
خامسا سطحية الخطباء وركاكة الموضوعات.
Na'am, wannan ina ga ba sai mun karanta shi ba. Abin da yake nufi, masu huɗu ba ya zama ba sa bincike mai kyau kuma ba sa tsara huɗu ba su. Wa rakakatil mawdu'at, rakaka shine ai mawdu'i shi kai da kake sauraron hudubar haka tashi ka rasa wai mai ma hudubar nan take nufi ne. Shi unwani kullum abin ko mawdu'i abin da kowa zai iya gano ga abin da kake faɗi. Kun gane da kyau. Ka gama huɗu ba an kasa gane wai me kake so ka gaya mutane. Kana bayani ne akan akhlaq ko ibadat ko akan aqida ko akan ka buga can ka buga duk kai ta karmatse karmatse kai ka gama ba abin da aka fahimta. Wannan ita ce rakaka. Ko a magana ma kana gaban mutane, shine aka samu wani Dakta a Bayero University rakaka a ɓangaren Arabic ko? Ina jin ko ritaya professor ne yanzu ko? Ko ritaya ko yana nan bai bade, haka za ka ga shigo bakin da ya ci goro, rigan nan duka abin nan bakin da gaje da gaje, ba kimtsi ba abin nan, haka zai shigo. Ga abubuwa na sufanci suna damun shi, Allah ya sauƙaƙe. Na'am, na shida.
نعم. سادسا ذكر الأحاديث الضعيفة والموضوعة.
To su ma ya zama mai huɗu ba cikin kurakuran shi riƙa ambato hadisai da'ifai ko kuma ma mawdu'ai. Hadisi da'ifi wanda aka same shi sanadin akwai matsala, an gane, ko matanin da matsala, sai a ce mai da'ifi, a za a fashi saboda akwai matsala a isnadin ko kuma a matanin. Mawdu'i kuma wanda aka kirkire shi aka jingina ma annabi, annabi ma bai san maganar ba. Waɗannan hadisai ba a san mai huɗu ba ya kawo su cikin huɗubarsa ya kafa hujja da su. Za ka yi ta jin su a wurin wasu limaman, ai musamman a ce maulidi ya zo, a ta kawo maganganu na ƙarya ana gaya ma annabi, annabi dan a halatta yin maulidi bayan annabi bai yi shi ba, bai taɓa yin shi ba, bai san shi ba, sahabbai ba su yi ba, khulafa ba su yi ba, a in masu Imam Malik duk ba su taɓa yin maulidi ba, san shi ba. Amma saboda liman yana so sai ya sama maulidi gindin zama, sai ya ƙirƙiro hadisai na ƙarya da me ya cika ma mutane kunne da su, irin waɗannan haka, ko kuma magana watan Rajab in ya zo, abin da za a so a gaya mutane na duk irin waɗannan huɗubobi haramun ne ga liman ya riƙa kawo hadisin da bai inganta ba ya gaya ma mutane, ya gina masu ibada akan abin da babu shi. Kuma gobe kiyama zai yi bayani. A karanta mana ma da mu dan jimi annabi ya ce
نسمع من كثير من الأئمة والخطباء أحاديث غير ثابتة ولا أصل لها،
a hadisa ghaira, ai a hadisa ghaira zai zama.
أحاديث غير ثابتة ولا أصل لها، وقد نهى العلماء عن رواية الأحاديث الضعيفة دون توضيح، وتبين ضعف وتبيين ضعفها، ومنهم من حرم ذلك.
Wata biyin gafiya.
وأغلظ النبي صلى الله عليه وسلم لمن يتحدث بكل ما يسمع. فقال: كفى بالمرء كذبا أن يحدث بكل ما يسمع. هذا في من يحدث بكل
هذا في من يحدث.
في من يحدث بكل ما يسمع دون أن يعلم الصحة والضعف. فكيف بمن يصر من الخطباء على ذلك مع علمه وتنبهه إلى أن
وتنبهه.
وتنبهه إلى أن هذا الحديث ضعيف أو موضوع. بل إن منهم من يجادل ويفتري صحته ونسبته إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ويصر مستكبرا كأن لم يسمعها.
To, ya ce muna ji da yawa daga cikin wato a'imma wal khutaba, limamai da shugabanni na addini, za ka yi ta ji a hadisa ghairu sabita, suna ta kawo hadisan da ba su tabbata ba, ko a wa'azinsu, ko a huɗubarsu, ko a lakcarsu, ko a darasinsu. Ya ce wala asala laha, wanda ba su da asali hadisan. Wa qad nahal ulama an ruwayatul ahadith da'ifa, gashi annabi ya hana ai ruwayar hadisai da'ifai duna tawdihin, ba tare da an yi bayanin su ba. In zaka kawo hadisi da'ifi, to zama zaka faɗi wannan ainihin za'af din nashi, wa tabini za'afiha, ai kuma bayanin za'af din me yasa, saboda rawi kaza wato mudallis ne ko matruki ne ko wane ne ne, duk waɗannan sai an kawo su, ko kuma kazzabun ne sai ka faɗi don mutane sani. Eh, wa minhum man harrama zalika, kai cikin malamai akwai wanda ya haramta ma haka gaba ɗaya, haramun ne ka kama mutane hadisin da bai inganta ba, balle ko wato mawdu'i. Wa aghlaza an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam liman yatahaddathu bi kulli ma yasma. Annabi ya kausasa bayani dangane da wanda yake magana da duk abin da ka ji sai ka ba da labarin shi. Duk labari, kamar yau ɗin nan magana social media, duk abin da ka ga an posting kai ma sai ka yi, ka yarda da abin kenan. Ƙarya ce, yaudara ce, me ake so a kawo, musamman kafirai da suke ƙoƙari su kawo fitina a cikin addini, ko kuma wanda suke so su rushe gwamnati, su yi je su tsaro abu na ƙarya su kawo, kai kuma sai ka taimaka, kai ma sai ka zama masu yaɗa shi. Da da baki ake yaɗa shari, yanzu da waya ake yaɗa shari. Waɗannan annabi ya hana duk abin da ka ji ka ce za ka ba da labarin shi. Faƙala ya ce kafa bil mar'i kadiban, ya isa mutum zunubi an yi haddasa bi kulli ma yasma, ya riƙa ba da labari da duk abin da ya ji, duk abin da ka ji ka ce kaza kaza, walalle ya isa ka shiga ka cika cikakken makareci. Hadha fi man yuhaddithu bi kulli ma yasma. To wannan fa wanda yake ba da labari da duk abin da ya ji aka faɗa masa wannan, duna an ya alama sihhata wa dha'f, ba tare da ya san han shin ya inganta ko bai inganta ba, ko mai rauni ne. Fa kaifa biman yusirru min al-khutaba ala zalika? To ina ga cikin masu huɗuba da za su doge su ci gaba su yi ta irin wannan kawo hadisan na ƙarya saboda su tabbatar da abin da ran suke so ya tabbatar. Ma ilmihi wa tanabbuhihi ila anna hadha alhadisa da'ifun aw mawdu. Balle a ce ya sani da saninsa da komai, ya a faɗe ki ya san wannan hadisin ne kawo da'ifi ne ko kuma mawdu'i ne, yana sane, shi malami ne kuma yana da ilimin hadisi, amma saboda son zuciya sai ya kawo hadisin ya kafa hujja da shi don ya tabbatar da wancan abu nashi da yake so ya tabbatar. Bal inna minhum man yujadil, ya ce kai cikin su ma akwai wanda yake ja in ja ya kawo hadisi na ƙarya, sannan kuma a ta musu da shi akai. Wa yaftari sihhatahu, ya ƙirƙiri ƙaryar inganta hadisin, irin su Gumari kenan, malami ne na hadisi a Masar, ɗan bida'a, tantirin ɗan bida'a, hadisai na ƙarya zai kafe sai ya yi ƙoƙari ya ce ingantattu ne. Eh, da za'ifan hadisai sai ya shiga nan ya fita nan ya shiga nan, shi ma yana da ilimin hadisi sai ya ce wani hadisi ya inganta. To irin waɗannan su ji tsoron haɗuwarsu da Allah, wa nisbatuhu ila rasulillah, da jingina ma annabi abin da bai faɗi ba, wa yusuru mustakbiran ka allam yasmaha, ya doge yana kan wannan hadisi da bai inganta ba kamar bai ji abin da ya ji ba na gaskiya. Irin wannan harka ce ta yan bida, Allah ya tsare mu. Shi yasa babu ni'ima Allah ya azurta ka da fahimtar sunna.
Sunna ita ce qala Allahu qala rasuluhu. Kenan mai Allah ya ce, mai manzon sa ya ce, wanda ya inganta. Wanda bai inganta babu ruwanka da shi. Balle ka yi, balle ka ɗora mutane a kai. Wannan shine ƙarshen wato ainihin ababa guda shida kurakurai da masu huɗuba sukan yi a aikace. Mun gama maganar huɗuba da aikacenta da a ƙaulin ta duka, yanzu za mu shiga wani darasin sabo. Na'am.
أخطاؤهم في صلاة العيد.
Na'am.
أولا أخطاء لا خلاف فيها.
To, kurakuran su masallata dangane da sallar idi. Mun ga sallah ta farilla duk an gama take ne, za a shiga salloli na wanda suke ba koyaushe ake su ba kamar sallar idi. Awwalan, farko, kurakuran su masallata sallar idi wanda babu saɓani tsakanin malamai. Ba sai mun karanta su dalla-dalla ba, bayanin su za mu kuji, saboda so muke da yau da gobe mu ga mun ƙara karatunmu. Na'am, na farko mun ji cewa ya kasa su biyu: akwai kurakure wanda babu saɓani, kuskure ne wurin malamai. Akwai kurakuran da akwai saɓani tsakanin malamai akan yi su. To yanzu zai fara mana da waɗannan. Na farko shine
إحياء ليلتي العيد.
Yam, na'am, raya dareren idi. In an ce yau an ga wata Ramadan ne, yau ya ƙare daren sallah, to daren sai a ce za a raya daren ko da salloli ko da ƙiyamun laili ko da karatun Ƙur'ani, a ce dai ranar babaci wani abu za a yi ce na ibada. Wannan kuskure ne. An karanta mu ji.
استحب كثير من الناس التقرب إلى الله ليلتي العيد، بل إن بعض الخطباء يرغبون في ذلك.
Yuraggibuna fi zalik.
يرغبون في ذلك ويأمرون به. وهذه من الأمور التي لم ترد عن النبي صلى الله عليه وسلم ولم يصح فيها شيء. أما ما يحتاجون به ويرفعونه إلى النبي صلى الله عليه وسلم: من أحيا ليلة الفطر والأضحى لم يمت قلبه يوم تموت القلوب. وهو موضوع فيه عمر بن هارون. قال فيه ابن معين: كذاب.
Kaji.
وبحديث ومن قام ليلتي العيدين محتسبا لله لم يمت قلبه يوم تموت القلوب. وهذا حديث ضعيف فيه عنعنة بقية بن الوليد وهو سيء التدليس. جميع ما ورد في ليلة العيد وصلاة العيد ضعيف لا يحتج به.
La yuhtajju bi.
لا يحتج به.
To kaga wannan ai gara dan karanta ko? Yace wato da yawa cikin mutane sun mustahabbantar da kusanta zuwa ga Allah a dareren idi biyu. Suna ganin akwai abin da zaka ka sami kusanta da Allah wannan daren. Yace bal inna ba'd al-khutaba, bari ma wasu sashin masu huɗuba, yuragibuna fi zalika, har kwadaitawa suke. Kamar ainihin in an ce maka sallah karama an shiga 10 ta ƙarshe, daga ita zuwa nan juma'ar kuma sai idi. To sai liman ya huɗu ba akan ababen da ya kamata a yi a daren idi, ya kwadaitar, ya kwadaita, ya zaburar. Ce to wannan abin da suke wa ya'muruna bi, su riƙa umarni ma a raya daren, wa hazihi min al-umur, wannan yana cikin al'amura allati lam tarid anin nabi, ba su zo ba daga annabi sallallahu alaihi wasallam, wa lam yasiha fiha shay, ba wani abu da ya inganta daga manzo. Amma ma yatajuna bihi, amma abin da su irin wannan limaman suke kafa hujja da shi, wa yarfa'unahu ila nabi, su daga hadisan su jingina su zuwa ga annabi cewa man ahaya lailatul fitri, wanda duk ya raya daren sallah karama, wal adha, da daren sallah babba, lam yamut qalbuhu yawma tamutul qulub, zuciyarsa ba za ta mutu ba ranar da zukata suke mutuwa, shi zuciyar shi ba za ta mutu ba. Ba ƙasa can aka yi nan ba aka ce mawdu'un, hadisi ne na ƙarya da aka girbe ta aka jingina manzo ko. Qala al-Haythami fil Majma, ya ce rawahu Tabarani fil Kabir wal Awsat an Ubada ibn Samit wa fihi Umar bin Harun al-Balkhi. Wannan Harun bin, wato Umar bin Harun al-Balkhi, wato ainihin in dai akwai shi a cikin hadisi to ba a karɓa hadisin. Kun gane? Shi da kanshi mai littafi ya ce fa huwa mawdu'un, shi hadisin mawdu'i ne, na ƙarya ne. Fihi Umar bin Harun, akwai Umar bin Harun Qala fihi Ibn Ma'in, babban malamin hadisin nan, ya ce kazzabun, shi Umar bin Harun makareci ne. Inda ya shigo cikin sanadin hadisi, tunda yana girba ƙarya, ba a karɓa hadisinsa. Wa bi hadisi suna kafa hujja har yau irin wannan limaman cewa annabi wai ya ce wa man qama lailatayil idaini muhtasiban lillah, wanda duk ya tsayuwar daren idi biyu yana mai neman lada wurin Allah, lam yamut qalbuhu yawma tamutul qulub, zuciyarsa ba za ta mutu ba ranar da zukata suke mutuwa. Shi ma a ƙasa can yanan ba ya ce da'ifun akhrajahu Ibn Majah. Ibn Majah ya fitar da hadisin, sai dai hadisin ne da'ifi, cewa hadha hadisun da'ifun fihi an anatu Baqiyatu bin Walid. Mai an ana wanda yake tadlisin yi an ana ba karɓa hadisin shi. Mun san an ana ko shine ya ce akhbarani fulan an fulanin an fulanin an an an, ita ce an ana. Amma ta hadith bit tahdith shine ya ce akhbarana fulan, haddathana fulan, akhbarana, har ya kare da haddathana ko akhbarana. Nan wurin babu an ana kinan. To mai tadlisi, wanda yake tadlisi cikin isnadi, shine ɓoye aibi ko tsallake wani rawi, to sai an ana dan ka a gane. Domin ya ce haddasa na fulan, a nan in an bibiya za ga ƙarya yake, wannan fulan ɗin bai ba shi labarin ba, ko bai ba malamin shi labarin ba, ko bai ba wancan malamin labarin ba, to sai ce an. To irin shi duk da ya ruwa irin wannan bai yo ta bit hadis ba, sai a ce hadisin sa akwai an ana sa ba a karɓa. To saboda haka akwai an ana ta Baqiyatu bin Walid, bin Baqiya bin Walid, in ya an ana hadisin sa da'ifi ne. Wannan wani ɓangare ne na ilimin hadisi ya kamata karanta shi. Wa hiya sayyi'u wa huwa sayyi'u tadlis. Sayyi'u tadlis, tadlisi iri iri ne, akwai mai dan dama dama, akwai mai tsanani. Shi wannan Baqiya wato bin Walid, duk sadda ya an ana, to ana ganin yana da tadlisi ko mummunan tadlisi. Jami'u ma warada fi lailatul idi wa salatil idi da'ifun la yutajibi. Duk hadisan da suka zo banda wannan da ya kawo mana, in ma da wasu da ka sani a su littattafan da ake faɗi, ya ce ba dukkan su da suka zo suna bayani kan daren idi da sallar idi wanda za a yi ta bayanai irin wannan, dukkan da'ifai ne, ba a kafa hujja da su. An gane da kyau. Irin wannan kaga in baka karatu ba shikenan sai ka ji liman yana ta kai ta daga kai Allahu akbar, sai a sa ka je ka kwana kana abin da ba ce kai ba. Daren Lailatul Qadr da aka ce a raya kila shi kuma baka raya shin ba, wannan kuma da ba ce ba ka je kana yi. Kuma ita ibada tauqifiya ce, sai abin da aka ce kai za ka yi. To mu je tarkul.
ثانيا ترك الجهر لها بالتكبير.
Yawwa, in wato bayyana takbirat da akan yi suma za a fita idi ya zama ba a ɗaga sauti ana karbarbari, shi ma wannan yana cikin kurakurai da akan yi. Ana so ka ɗaga kabbara, kun gane da kyau, ka yi ta yadda kowa zai ji Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ana yin su tun daren idi ake yin su, wayewa gari ai ta yi zuwa sallar idi, sai an je liman ya zo ya kabara sannan ake daina yin su. To wannan ana so a ɗaga sautin su, amma a yi su a cikin ciki ko kuma ya zama ma ba a yi laifi ne. Mu je na uku sai ku karanta shi.
ثالثا خطأهم في التكبير.
Yawwa, kuskure na uku shine kuskure wajen kabbara ɗin. Maimakon ka yi abin da nasi ya zo da ita, sai ka ji ana yin wasu ababen daban. Yukhdi'u sawadul a'zam, karanta mu jinan.
يخطئ السواد الأعظم الجمع الكثير من الناس من المصلين في صيغة التكبير بزيادات لا أصل لها، كقولهم وأعز جنده وهزم الأحزاب قريش وغطفان وبنو عدي وخزاعة وغيرهم وحده.
Na'am.
والثابت الصحيح من صيغ التكبير قوله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
To wannan shine ya ce wasu da yawa wanda za a ɗunguma a tafi idi zaka ji ana ta kurakurai, wato shine ya ce a ainihin wato a yukhdi'u sawadul a'zam, mutane masu yawa sukan yi kuskure Shine aljam'ul kathir minan nas, shi yake ce masawadul a'zam, shine ya fassara maka shi baina qausai. Minal musallina fi sigati takbir, wajen siga yadda ake kabara din suna kuskure, bi ziyadatin la asala laha, ko su ƙare-ƙaren da babu su ƙarin, ka qaulihim, kamar su riƙa ƙarawa azu junda wa hazamal ahzaba wahda. Wannan ana yin su ne in ka je can umra kana kan dutsen Safa, a nan ne za ka yi wannan, amma a nan ba a ce ka yi faɗi wannan ba. Wasu sukan shi wato ƙuraishin wa ɗafana, wai su kake addu'a da Allah ya ruguza su. Annabi yayi ne da ya zo umara, da ya zo aikin hajji ya wannan ko wa banu adi wa khuza'a wa ghairihim, wasu kake addu'a da Allah ya halaka su wahda. Wa thabitu sahihu min siyagi takbir qawluhu, wato siga tabbatacciya daga cikin sigogin kabarbarin da ake ita ce ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wannan ɗaya daga cikin su kenan. In kuka duba ƙasa za ku ga hadisi ne da ya zo cikin wato ainihin Ibn Abi Shaiba wal Baihaqi. Na mu je.
رابعا قراءة القرآن لها.
Yawa, karanta Qur'ani ranar Idi ɗin, an je ana jiran liman, duk da dai mu nan kila ba a cika wannan ba, amma kamar su can harami na Madina ko na Makka, saboda ga Qur'anan nan a kuma cikin masallacin ake sallah, sai mutum kuma ya ɗauka ya ta karatun Qur'ani. To ba karatun Qur'ani aka ce kai ba, da falalar shi da komai a lokacin ci aka ke ta kabarbarin nan. A ce za ka yi karatun Qur'ani, ya shi ma yana da lada, yana da shi, amma dai ba a nan za ka yi shi ba, shi ma kuskure ne. Mu je na biyar.
خامسا الصلاة قبلها وبعدها.
Yawa, yin sallah gabanin sallar Idi da kuma bayan sallar Idi ɗin shi ma kuskure ne. Wasu in sun zo sukan yi nafila a filin Idi, wasu sai an gama su yi, musamman wanda suke yin sallar Idi a masallatai, za ka ga suna ta wannan, to shi ma kuskure ne. Na'am, sai na shida.
سادسا الأذان والإقامة لها.
Ta yadda kiran sallah da ta da iqama a sallar Idi shi ma kuskure ne, babu shi. Bayan da aka ce a kira sallah, bayan da aka ce a ta da iqama. Na bakwai.
سابعا قولهم الصلاة جامعة.
Na'am, salatu jami'a, in za a fara kenan, kun san tunda babu iqama kawai liman yana zuwa zai ce a daidaita, so ya ce Allahu akbar. To sai su ce a salatu jami'a, to shi ma kuskure ne, babu shi. Sai na takwas.
نعم. ثامنا رفع اليدين عند التكبير.
Na'am, ɗaga hannaye yayin kabbar bari. Kabbara kun san nawa ake yi? To wannan kabbar barin ta farko kawai ake so ka ɗaga hannu Allahu akbar, shikenan. Saura kuma sai kai ta yin liman yayi kai, yin liman yayi kai, babu sai kai ta sake ɗaga hannu kana ta ɗaga hannu. Wannan sake maimaita hannun shi ma kuskure ne, ka karanta za ka ji bayani. Na'am.
تاسعا جهر المأمومين بالتكبير.
Yawa, na tara kuskuren shine bayyana wa su mamu, su ma za su yi banda kabara farko sun ce Allahu akbar, sauran liman zai ce Allahu akbar, to kai ba ka daga sauti ba, Allahu akbar, sai ka ji da kanka kawai Allahu akbar, amma kai ma ka ce Allahu akbar, duk ai ta faɗin Allahu akbar da ƙarfi, laifi ne, kuskure ne. Liman ne kawai zai riƙa ɗaga sauti a sauran, amma kai ta farko in ka ce Allahu akbar shikenan, saura za ka faɗi, amma a asirce, sirta asirtawa da kai za ka jiyar da kanka. Sai ta 11. Ta 10 kai.
عاشرا وجوب الذكر بين التكبيرات.
To wannan duk ba kun san su ba sallar Idi. Na mujubu zikiri bayna takbirat, wajabta ma mutane yin zikiri tsakanin kabarbari. Don an yi kabbara sai kai wani zikiri, ba inda aka ce ai wannan. Kun gane? Eh, ko kabarbari wanda ake yi ma na idin nan, su ma dai su za ka yi ta yi, amma ka ce ka yanke kai wani zikiri daban, duk babu wannan, kuskure ne. Kabarbari aka ce ka yi, waɗannan da ake da kuma na tada sallah ɗin duka babu wani zikiri da za ka yi tsakani. Kun gane? Sai na 11.
11 افتتاح الخطبة بالتكبير.
Wato buɗe huɗuba bit takbir, iftitahul khutbati bit takbiri. Shi liman kina wannan kuskuren shi ne. Liman ya gama sallah zai huɗuba ko? Don zai yi huɗubar wannan karatu ma mun yoshi a baya. Ba a ce Farko zai ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, yayi waɗannan sannan kuma yayi hamdala ya waye. A'a, ita ma huɗu ba yadda muke bayani a baya. Zai fara tune da innal hamdalillah nahmaduhu da makamantansu, kabbar bari tsatsar masu zai riƙe a cikin huɗu ba ɗin. In ko ya ce zai fara da kabarbari, shi ma kuskure ne. Sai na 12.
الثاني عشر جعلها خطبتين.
Yawwa, shi liman a idi ya ce zai yi huɗuba biyu a kamar sallar Juma'a. A'a, huɗuba ɗaya ake yi. Huɗuba ba maganar cewa zai ɗaya ya ɗan zauna ko a kawo mai ma ɗan mumbari a aje mai ya zauna. Ka san wasu har ɗan mumbari ake kawo shi ko wani ɗan abin zama. To wai ce huɗuba ɗaya ce ake yi, ba biyu ba. Kun gane? In kai ɗaya kamar munan tunda ba Hausa ba Larabci, sai ka ɗan rage kuma sai ka fassara ta duk a ɗayan shi kenan. Kun gane? Na'am, sai ya ce mas'alatun fiha khilafun. A nan za mu tashi ko? Matsalolin da suke su akwai saɓani a wurin malamai, duk da dai ita ma ɗaya ce ko? Alƙawlu biyu ne?
القول بالسنية صلاة العيد.
To ita ce kenan, ya ce alƙawlu bi sunniyati salatil idi. Mutane da suke cewa sallar idi sunna ce. Malamai sun saɓani, sun ce sunna ce ko wajiba ce, shine saɓanin. Wasu ka ce sunna ce mu'akkada, ko wasu ka ce a wajiba ce. To shi nan ya rajjaha mana ƙaulin masu cewa wajiba ce. Ya kafa hujja da cewa manzo tun da yake bai taɓa barin sallar idi ba, ya kwaɗaitar a yi. Kai ka dubi hadisin da yake cewa mata ma su fita, da mai jinin haila da mai al'ada, tsohuwa da ‘yan mata balagaggu, har wata ta ce ba ta da wato ba ta da hijabi, ya ce ta ta'ali na ‘yar uwarta, ba a ce ta zauna ba nan ba ta da hijabi, ta je ta aro ta je. Wannan dai yana nuna mana me zuwa sallar idi ba wasa ba ne. Ba kawai a ce maka sunna ka riƙa ɗaukar sunna, in ka ga dama ka je, ka dama ka zaman ka a gida. A annabi bai taɓa barin sallar idi ba, ya kwaɗaitar da sabansa ya je, kuma ya ce maza da mata a ɗunguma a je. Ita ce magana da aka yi, ya ɗauko mana maganar Shaukani da ita ya kare. Nan za mu tsaya, sai mu tashi karatunmu shafi na 134, a haɗahun fi ƙiyamin laili, kurakuran da mutane suke a ƙiyamin laili. Shi wajen shafi nawa ya rage mana, mun zo sai mu gani shi ma dai. To sai mu sai ma ya mu ruruga dan nan, tunda ai duk malamai ne nan ko. Na bismillah malam. Eh, sanya ta huɗu ba biyu ne a huɗu ba Juma'a, ba huɗu ba biyu bace? Liman yakan yi ta farko ya zauna, sannan ya tashi ta biyu. To ita huɗu ba Juma'a ba haka, huɗubar idi ba haka take ba. Ɗaya kawai ake yi, ba wani magana cewa ka ɗan zauna ko ka tsuguna sannan ka sake. Shi yasa wallahi addini sai an tsaya an koyi shi, kuma baka cewa kai ka gama ka iya. Sai kana zuwa, idan harkar duniya ana zuwa ana updating ɗinta na ilimi, to sai aikin lahira ne ba za a yi ba. In ka zauna ana ta karatu, wata ran sai ka zama abin tausayi. Allah ya samu dace. Malam kama kala.
Wallahi. Ai wani ne.